Abin da ke faruwa na Malam Yahaya Masussuka, mutane sai su baka mamaki, kaga mutum da hankali, amma saboda ƙiyayyar wani ko kuma ƙiyayyar fahimtar wani sai ya kai kanshi ga halaka. Yanzu an daina faɗa da shi Malam Yahaya Masussuka, an koma ana faɗa ma da Alƙur'ani ne. Sai ka ji mutum ya faɗa wai ya ce maka a'a, in an ce a Ƙur'ani za a tsaya ma, to Alƙur'ani ina kaza, ina kaza, ya za a yi Alƙur'ani ya isa? Ai dole sai ka haɗa da kaza. Saboda Allah, ai Alƙur'ani ya wuce ka ce haka, domin shi Allah dai subhanahu wata'ala shi mu dawo ma kan Malam Yahaya tukuna. Shi Malam Yahaya Masussuka ba shi ne fa saukar da Alƙur'ani ba, ba shi aka saukan ma da Alƙur'ani ba, haka ne? Kuma ba shi ne na farko cikin waɗanda suke da ra'ayi akan cewa abu zahirin Alƙur'ani ba. Kuma Allah da kanshi Alƙur'ani me ya faɗa? Ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu abin da muka tsallake, fard kenan ko muka manta shi ba mu sa Alƙur'ani ba. Tunda Allah ya faɗa haka, ko ka gani kai ko baka gani ba, ko ka sani ko baka sani ba, to wajibinka, Malam Muhammadu, kai itiqadi cewa komai akwai shi Alƙur'ani. Ilimin ka bai kai ba, wannan ba yana nuna babu ba ne, tunda Allah ya riga ya faɗa ce ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abu da ba mu sanya shi a cikin Alƙur'ani ba. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce Alƙur'ani yayi bayanin komai. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun sauka maka da Alƙur'ani bayani ne na komai. To an kace Alƙur'ani ba bayanin komai, to ba fa da Malam Musu suka kake ba kenan. Yanzu kana maganan Allah da ya ce mun saukan mu annabi da Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani akwai bayanin komai, to ba haka ba ne. To za ka yi adawa da abu, ya kamata ka yi adawa wadda mai ma'ana. Ba ka san Malam Hamisu suka wannan wani abu ne daban, amma abin da ya faɗa cewa akwai komai a Alƙur'ani, wajibinka ka yadda, iliminka ya kai ko iliminka bai kai ba. Tunda dai Allah ya ce akwai komai, to dole ka yadda. Hadisi na cikin Sahih Buhari, an inganta shi, malamai da yawa suna kafa hujja da shi akan irin wannan, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya, ya ce a kawo mishi tawada da alƙalami, zai yi wani rubutu, ko zan rubuta muku abin da in kun riƙe ba za ku bace ba. Me sai na Umar, Halifa Umar, me ya faɗa lokacin? Cewa ya hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. Idan Halifa Umar ya ce hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu, to da me yayi ibada a lokacin? Da abin da ya ga annabi na yi. Ma'ana ko Alƙur'anin da annabi ya zo da shi gashi, ibada kuma yadda ya ga annabi na yi haka yake yi. Misali sallah, shi sa gaba ɗayan Alƙur'ani ma sallah kaga ta zo da ma'arifa, as-salatu, as-salatu, as-salatu. Ita kuma ma'arifa, me malaman nahwu suka ce? Al-ma'rifatu tadullu ala shay'in. Shikenan, ma'arifa tana nuni akan abu ne sananne. Wan nakara tadullu ala shay'in gairi ma'lumin, nakara kuma tana nuni akan abin da ba a san shi ba. Wasu ma ibadojin Allah sai ce dama can ana yi, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Saboda haka manzon Allah ba a kawo alƙalami ba, bai rubutu ba, amma ya faɗa da baki. Duk ɓangarori sun rawaito cewa manzon Allah ya ce inni tarikun fikum saqalaini, na bar muku abu guda biyu masu nauyi, lan tadillu mata mastaktum bihi mago, ba za ku bace ba matuƙar kun riƙe su. Wadannan abu ne annabi ya bar mana? Ya ce kitabullahi wa itrati Ahlul Baiti, na ba muku littafin Allah shine Alqur'ani da zuri'a na Ahlul Baiti. Ahlul Baiti da ya bar mana, ganin sa kawai zami, san sa kawai zami, a koyi da su zami yi. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne sabo akai. In kuma ana magana akan abubuwan da Malam Hamisu suka yake magana cewa sun ce yana sawa malamai suna, yana kiran wane ya ce kaza, ya ce wane ya ce kaza, ya ce wane kaza, mu a iya sanin mu babu waɗanda suka fara sawa malamai mugayen suna irin waɗanda suke ikirarin sunnar a yanzu. Duka mu nan mun sha jin akwai wanda ke kiran ya kalli kamar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, mahaddacin Qur'ani a duniya a tarihi har zuwa yau, har zuwa yau ba a samu mutum ɗaya da ya samu mahaddata Alƙur'ani a ƙarƙashin shi kamar Shehu Dahiru Bauchi ba. Kwanakin baya an rubuta mutane 13,000 a list wanda suka haddace Qur'ani a ƙarƙashin shi. 13,000 ba. Kuma na tabbatar sun faka, dan dole sai an yi kuskuren wasu, wasu kuma sun rasu ba a faɗe su ba, a waɗanda aka sani aka rubuta. Amma aka zo ana ce mashi Dahiru Bauchi ra'asul jarima. Ra'asul jarima fa haka ake ce mashi Dahiru Bauchi. Ma'ana in aka ce gang leader a turanci, ana nufin shugaban gungun masu ɓanna ko kuma 'yan ta'adda ko kuma wani abu dai na saba na laifi.
To shi wannan ra'asul jarima ba wai gang leader fa ake nufi ba kenan, a'a, criminal gang leader, shi shugaban masu ɓannan na masu laifuffuka. Kuma ka kalli Shehu Dahiru Bauchi ka faɗi wannan, saboda Allah, waɗanda suke kiran Shehu Dahiru Bauchi da wannan su ne suke da bakin maganan yanzu dan an ce ma wani wane ko a ce ma misali sarkin mayu kaza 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 kaza, duk sun kai wannan? Ai ba su kai wannan ba. Imam Suyuti radiyallahu anhu, shekara 100 nawa da rasuwan shi, shine a Katsina zaka ji ana ce mai wali dan masani. To Imam Suyuti fa ya rubuta littafi, yana da shi mujalladi 2, Alhawi lil Fatawi. Amma saboda a ciki ya kawo hujja da dalilai akan muhimmancin riƙe carbi, suka canza ma littafin suna, suka mai da shi Alhawi lil Balawi. Maimakon wanda ya tattara fatawoyi, sai aka samu littafin suna wanda ya tattara bala'o'i. Imam Suyuti fa da ya shekara 100 wani abu. To yanzu dan Allah, wanda ke da wannan abu shine yau zai zo yayi magana dan an sa ma wani sunan da wani abu da ya kama da wannan? Ni bana goyon bayan suka malamai, bana goyon aibata malamai, bana goyon bayan a ringa kiran sunan malamai ana aibata su ko na wani ɓangare. Amma dai wanzami ba san jarfa. Ya kamata su san cewa yanzu mutane waye wadda ake da ita a yanzu ta wuce ta da. Garba Supa a wata waƙa yana cewa yanzu kura ta gane kunnen jaki baya ƙara ba kura tsoro, saboda ta gane ba kashi ba ne, din nama ne. Da kura in ta zo za ta kama jaki sai ya mata haka da kunne, in ta gansu sun miƙe sai ta ce, "Kai, wannan kashin ya soki mutum kenan," sai ta gudu. To tunda ta sa'a ta samu jaki ɗaya ta kama ta ji kunnen, ta ce, "Au, shi gurin guntsi ne ma, ai daɗi gare shi." To kawai sai ta daina tsoron jaki. Saboda haka wannan abin da mutum yayi ne fa yake samu, kamata dinu ne tudanu. In ana magana akan rashin yadda da hadisi ne, kamin malam ya musu suka na sha faɗin wannan magana. Malamai da yawa a cikin duniyan nan, nakan kawo misali da Malam Abubakar Gumi, saboda shi ne ba wani ɗan ahlus sunnan da ya isa a Najeriya ya ce bai ci albarkacin shi ba. Kowaye ka ci albarkacin shi a gwamnatance, ka ci albarkacin shi a sunnar ka, ka ci albarkacin shi a ilimin ka, ka ci albarkacin shi a ma da'awan. Dan da ba shi da da'awar ba ta tsayu yanda ta tsayu haka ba. Hadisai da bai yarda da su ba, bai yarda da dawa Annabi Isa ba, bai yarda da magana amma Annabi sihiri ba. Ga sunan da yawa, ko ba haka ba ne? Ga sunan hadisai da yawa suna yawan da shi Malam Abubakar Gumi bai yarda da su ba. So da haka rashin yarda da hadisi ai ba wai akan malam ya musu suka ba ne. Kuma mafi yawancin su waɗanda suke wannan magana ba su yarda da fa irin su Jami'u Sagir ba. In ka janyo musu hadisin da Annabi ya ce a yawaita zikiri, za a ce ma da ifi ne. In ka janyo musu hadisin da Annabi ya ce a da'ira ana zikiri, da ifi ne. To kai baka yadda ba, shi kuma ya ce a akwai hadisan da ya ware su ma ya ce su ne bai yarda da su ba. Ya ce na ɗaya, da hadisin da ya saba wa Alqur'ani bai yarda da shi ba. Malam da kai ka yarda da shi? Mu ba mu yarda da shi ba ai. Duk hadisin da ya saba ma Alqur'ani, mun sha faɗa, ko a sunna ko a shi'a ko a mu'tazila ko a ina ne, ba mu yarda da shi ba. Hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, wallahi ba mu yarda da shi ba. Ka ce mana Annabi ya ga wata mace ya ce kaza, ka ce mana Annabi akwai kaza a jikin shi an cire, ka ce kaza, wallahi ba mu yarda ba. Haka nan duk hadisin da ya taɓa mutuncin iyayen manzon Allah, wallahi ba mu yarda da shi ba. Ba wani bayani da zaka mana. Saboda haka ya kamata wannan abu da gwamnoni suka ɗauko, wallahi su yi taka tsantsan akai, su yi taka tsantsan akai wallahi. Domin in ka ce za ka yi faɗa da wani, to ka kalli da me ya dogara. Shi malam ya musu suka dogara da me? Da Alƙur'ani. Ƙur'ani ya riƙe, to wallahi faɗa da shi ba ƙaramin danja ba ne, ba ƙaramin wahala ba ne, musamman akan abin da yake yana da gaskiya akai. Hadisan da ya janyo mafi yawanci daidai ne, fassarar da ya faɗa haka malamai da yawa suka fassara. Saboda haka maganan ka ce zaka yaƙi da shi, kana ɓata ma kanka lokaci ne, domin ko da ka yi nasara akan shi, to Allah zai tada wani. Ba a crushing ɗin ko ba a rushe fikira ta tunani, ba a rushewa, sai dai ka rushe fikira wadda take irin na laifi na gang ko na kaza ko na kaza, amma na ideology yana da wahala. To kuma mun san dama a tsari su akwai waɗanda suka shirya cewa za su yi kaza, za su yi kaza, suna daga cikin yana daga cikin tsarin su wanda za su yi in sun gama da wani za a zo kan wani. Ni kaina yana daga ciki. Tun lokacin da na yi magana akan Quranic Festival, suka ga an bata musu show, sun shirya show, sai show bai yiwu ba. Sannan aka zo aka yi wasu abubuwa da yawa wanda su suke ganin ba daidai ba ne. To ni na sani ba tun yanzu ba, sama da shekara ɗaya na san dama waɗanda suke cikin target ɗinsu. Kuma wallahi ni ba tsoron su nake akan wannan ba. Yanda shi malam ya musu kan ya faɗa, to ni ma wallahi haka zan faɗa in.